Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bayan magariba duk suka yi haramar tafiya gidajensu. A nan Umma ta ce san Mira ba inda za ta je har sai ta cika watanni 4 da likitocin suka bata. Kallon su Abu da Ammi Asim yake yi don sanya baki, amma suka yi kamar ba su fahimce shi ba. Sauke duban sa ya kan Abu ya sakar mishi murmushi tare da cewa, "Muhammad Asim, ka bar ta nan, za ta fi samun kula, kaji." "Shikenan Abba, na bar ta." Cike da juriya ya furta hakan yayin da ransa tamkar zai ƙone don takaicin raba shi da matarsa da za a yi. "Da kyau yaron abunsa," Abu ya faɗa cikin raha. Bai san sanda ya saki murmushi ba. Sosai yake cikin nishaɗi ganin iyayensa sun fahimce shi ba tare da kai kawo ba. Tana tsakiyar bacci ta tsinkayi kiransa. Kallon agogon wayar ta ta ƙarfe 2 na dare. Ɗauka ta cike da jin barci. "Wato ma barci kike yi hankalinki kwance ko haske na?" Ni kaga dai yaya, ka bar ni in yi bacci na, tace cikin shagwaɓa. "Ba za a bar ki ɗin ba. Ina nan na kasa bacci saboda rashin jinki kusa da ni, shine zaki ce ki bar ki yi baccin ki? To yau sai dai mu rasa tare, kin ji dai na faɗa miki. In kuma kika kashe min waya, gobe zan zo na sace ki mu koma Abuja in ga ta tsiya." Dariya ta saki tare da gyara kwanciya tana mai cewa, "Neman rigimar ka yafi ƙarfin ka yaya." Shi ma dariyar ya suka ci gaba da hirarsu kamar sun jima ba su ga juna ba. Wace gari tun da Amira ta idar da sallah ta koma barci. Ko sanda Asim ya shigo misalin 9 bata tashi ba. Duk yanda ya so ya shiga ganin lafiyarta, Umma ta hana shi ya shiga ya ganta. Sai da ya bari ta shiga kicin ya sulale, yana dab da shigewa ɗaki ya jiyo muryarta tana cewa, "Ka san Allah Muhammad, in har ka tashe ta ranka sai ya ɓaci. Kuma banda rashin tausayi irin naka, a ce yarinya na fama da kanta amma ka hana ta sakat. Jiya fa kirikiri ka hana ta barci da surutun banza. Shine yanzu ta samu kake son tashin ta sannan ka sanya mata ciwon kai? To a hirɗinka na ce, shi yasa nake ba Aminatu ita, dan na san in gidanta take tsaf za ta mara maka baya kai ta takura wa yarinya da fitina." Cikin sosa kai ya nufa hanyar ficewa yana cewa, "A yi haƙuri Umma, sai an jima." Da murmushi ta bi bayansa, sai kuma ta girgiza kai tana mai furta, "Yaran zamani sam yanzu ba su da kunya." Sai ta ja siririn tsaki ta koma kicin don ci gaba da haɗa breakfast ɗinta. Kula sosai Amira take samu, amma har yanzu cikin laulayi take, ba ta da kuzari sam, sai uban bacci a duk inda ta samu kanta. Hatta a cikin banɗaki wani zubin sai ta shaki barcinta cikin ruwan wanka sannan take yin wanka. Shi yasa tunda Umma ta lura da hakan, sai in har ta shiga wanka tsayawa take yi sai ta ga fitowarta. Tana ganin ta ja lokaci bata fito ba, za ta kwankwasa mata ƙofa. Ai kuwa hakan ya taimaka sosai wurin daƙile barcin nata a banɗaki. In tana zaune a falo barci, balle ta ji ta saman gado cikin ɗaki, ai ko faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Umma tun bata damuwa har abin ya soma bata tsoro. Nan bata taɓa cin karo da laulayi mai sanya bacci irin na Mira ba. "Aminatu, dan Allah ki zuƙar min jinin mama na ki kai lab a duba, dan wallahi yawan baccinta ya soma bani tsoro." Dariya Ammi ta sanya sannan ta ce, "Yaya Dija ho, to wannan shine lafiyar. Domin in babu barci ba lafiya kenan, haka kuma kowace mace da salon nata laulayin. Na mama na mai sanya barci ne. Mun gode wa Allah da ya zo a haka, domin wani ya tara bacci, wani yana tara bacci amai, ciwon kai, baya da dai sauransu. Dan haka ki kwantar da hankalinki, babu komai sai alkhairi. Ubangiji ya sauke ta lafiya." "Amin Aminatu, amma dai barcin kam yayi yawa." "Zai dawo normal ba da jimawa ba yaya. Bari dai ki ga cikin ya soma kwari, baccin zai sake ta." "To shikenan, Allah kai mu lokacin." "Amin, ni na tafi asibiti, ina da operation ƙarfe 10." "Ok, a da lafiya. Allah dai ya biya ku da gidan aljanna. Kuma Allah sa a shiga a sa'a." "Amin yaya, na gode. In maman nata ta a miƙa min gaisuwa." Ta ce to shikenan, za ta je. Har Ammi ta kai ƙofar fita falon sai ta tana cewa, "Please yaya, tausaya wa yaro na. A bar shi in ya zo ganin matarsa yau, a bar su yi hira. Allah ya ce min ba zai yi mata komi ba."
Harara Umma ta cilla mata, Ami ta saki murmushi. Ni dai a bar shi ya ganta ko da na yau ne, kin ga gobe zai wuce Abuja wurin harkokinsa. Kada a shiga haƙƙinsa. Jim Umma ta yi, can kuma bata ce komai ba. Jin bata ce komai ya sa ta saki murmushi mai sauti tare da ficewa. Tana mai jinjina a ƙarfin hali irin na Umma. Ƙirƙiri ta hana yara sakewa da junan sai ka ce ba su fita son rayuwar gudan jinin nasu ba. Cikin maganar zuci ta ƙarasa wurin motarta. Sai da ta zauna sannan ta lalun lambar Asim, bugu ɗaya ya ɗauka yana gaisar da ita. Amsa ta sannan ta ɗora da cewa na cika alƙawari, na haka sai ka kiyaye da sharaɗin likita. Tamkar tana kallon sai sun koyar da kai cike da murna yake cewa godiya nake Amina. Allah ya sa ki baka ta fannin komai. To na gode yaro na. Cike da jin daɗin addu'o'insa ta katse wayar. Suna gama wayar ya daka tsalle yana mai furta haba ai na yi kawaici sati 3 faraban da in yi hira da iyalina sai dai mu gaisa a falo shi ma cikin sa idanun Umma sai ka ce wanda zai haɗiye ta. Cikin ɓata rai ya kai ƙarshen zancensa. Umma na zaune ya shigo ɗauke da sallama kansa sunkuya a ƙasa. Amsa ta tana murmushi domin sosai yanayinsa ya bata dariya. Miƙewa ta ta nufi falon Abba ba tare da ta ce da shi kanzil ba. Cikin sassarfa ya shige room ɗin da yake mallakin Amira. Ya same ta ta yi ɗaiɗai iskar fanka na kaɗa sumarta. Sai sauke numfashi take yi hankali kwance. A sannu ya isa gare ta ya janyo fulan da ta rungume ya maye gurbinsa da jikinta. Wani ajiyar zuciya ta sauke ta da kankame shi. Shi ma jinsa wani iri yayi. Ya ce lalle Ami ta cika alƙawari. Sannu uwar barci ke ba abin da ma yasa ya dame ki. Baccin ki kike yi kin manta da wani Asim. A wannan lokacin Asim da Amira sun sha soyayyarsu. Dan duk abin da ya nema ƙoƙarin faranta mishi rai take yi. Saboda ko da yaushe burinta shine faranta mijinta, ba ta fatan ranar za ta nuna mishi gazawarta. Saboda ta fahimci yanzu mazaje sai ana nuna musu juriya a dukkan lamuransu. Ta nan ne za a iya ɗauke musu hankali ga barin hange-hangen abin da ba zai amfane su ba. Amira ce ta iso bakin ƙofar tasu, ta yi ta nokin amma san ba su ciyo ta ba. Sai da ta koma falo suka ci gaba da hirarsu ita da Sadiq. Tsaye take tana gyara gashinta bayan fitowarta daga wanka. A sannu ya so ya amsa dryer ɗin ya taimaka mata tsaf ya gyara gashin nata. Ya mulke shi da mayuka masu ƙamshi da gyaran suma ya tufke ya ɗaure da ribon. Sannan ya nemo mata doguwar riga wacce za ta iya shan iska. Yana shirin sanya mata ne ta riƙe masa hannu. Yaya bar shi in ƙarasa ka tafi ka yi wanka, ba na son Umma ta fahimci wani abu ya wakana saboda kunya zan ji kuma za ta iya ganin mun raina ta. Oke jira ni in fito sai ki raka ni gidan Ammi. Kai yaya wallahi ka haƙuri ba zan iya bin ka ko ina ba. Saboda me? Bayan na ke mun ciwo ta furta cikin yamutsa fuska. Idanu waje ke duban ta sai ko ta ƙara yamutsa fuska. Cikin ruɗewa ya kama hannunta, please alfahari na kada ki yi min haka. Ki sa Umma ta yi fushi da ni dan Allah ki daure ciwon nan har sai na tafi kin ji. Kaura fuska ta yi cikin kunshe dariya ta amsa insha Allah zan daure. Yanzu dai shiga ka fito ina jiran ka. Da sauri ya shiga ta koma bakin gado ta saki dariya a hankali. Kafin ya fito har ta shirya ta yi ficewarta. Sama da ƙasa Amira ke kallon ta sanda ta fito. Harara ta sakar mata dan ta san kallon iya shege take yi mata. Madan kin fa samu lafiya sosai. Ya kamata Umma ta tarkata wa yaya kayansa kawai. Wannan irin kyau da kika yi, wallahi in bebi ne ba zai iya daga kafa ba. Tsaf zai murje idanunsa ya ɗauke kayansa sai dai a shafa a ji wayan. To rasa kunya, sai kuma ba bebin naki ba ne yanzu sai a yi yaya kenan. Sai yanzu ga yaya Asim ya rage ya cafke ki a sama kawai ku ɓace ɓat cikin girgijen masoya sai dai Umma ta shafa ta ji muryar ku a garin Abuja. Dariya Mira ta sanya tana kai mata duka. Wallahi Sister Mira kin kawo shawara mai matuƙar inganci kuwa. Asim ya furta tare da zama gefen Mira yana kallon cikin idanuwanta. Lumshe nata yayi dan ya matso jikinta sosai ya raɗa mata Allah da gaske nake yi ki yarda kawai mu tafi tare gobe zan kiyaye doka ba zan saki a kama ka ba zan saki a ƙara kama ni da laifi ba. Sai dai ka faɗa wani amma ba ni ba dan na san kawai zance ne.
Munzulin ta yi a cinyar ta shagwabe fuska, dariya sanya yana nuna su yadda ta yi. Sai ya kyalkyale mata da dariya. Amira ta ce, Allah ya yaya, soyayyar ku na jefa ni cikin mamaki. Kamar ba ku ba ne da kuke shan faɗa kamar masu ganin hanjin juna. Haka lamarin Ubangiji yake, mai juya lamura a yadda ya so. Kuma sanda ya ga dama, don haka ki daina mamakin lamarin. Ina can mu masoya ne. Oh, in na fahimta kenan taku salon soyayyar da rashin jituwa ta fara. Kai Sista Mila, ke dai an yi uwar iya tambaya kamar diyar yaya Abdul. Ta ja tsaki tare da miƙewa ta koma wata kujerar ta zauna tana zabga Mila harara. Kai sista, ki bar son tado da abin da ya wuce. Kin dai ga ba lafiya ce ta wadace ki ba, Asim ya ce cikin sanyin murya. Ok, insha Allah yayi, ba zan ƙara tado da zancen ba. Yayi kyau sista, ya furta tare da koma inda Mira ta sake zama. Yana mai rarrashinta da wazantuka wanda ya sanya ta murmusawa. Ta ɗago wa Mila hannu ta taso ta zo wurinsu. Kama hannunta Mira ta ce, ki yi haƙuri, Allah ba na son ana tuno min da lamarin ne. Na fahimce ki diya, kuma ni ban yi fushi ba, kin san ba na fushi da ke. Tun zamanin ƙuruciya, balle yanzu da aka kama hanyar zama iyaye. Harara ta sakar mata cikin murmushi, su ma suka sake murmusawa. Me ake tattaunawa haka ne aka haɗe kai, cewar Umma sanda ta fito daga falon Abba. Kallon Asimira ce ta gyara baki ta amsa da, yawa Umma. Gara da kika fito ki ji abin da ya ke shirin aikatawa bisa shawarar Sister Mila. Me suka kulla mamana? Sai da ta miƙe sannan ta ce, wai ta ce masa ya gudu da. Kafin ta ƙarasa ya yi hanzarin rufe mata baki yana cewa, Umma ki yarda da mu. Allah sharri kawai take son kulla mana ko sista? Yana mai kyauta Amila idanuwa. Dariya ta yi ta ce, kusan hakan ne kan Umma. Da kuwa ta sakar musu ta janyo hannun Mira ta ce, yanzu haka mama na baki ko breakfast ba. Ta watsar da zancen don ta fahimci shirmansu ne na yaran zamani. Yi wallahi Umma ban yi ba. Waɗannan masu surutun ne suka bar ni da yunwa. Subhanallah, ba na son kina wasa da cikin ki ba. Yanzu ba ke kaɗai ba ce mama na. To Umma zan bari. Baya mu je ki ci. Sai da ta kammala haɗa mata komai da ta san zai ishe ta sannan ta ya fito Mila ta iso ta nuna mata wurin zama tana cewa, ke ma zauna ki karya dan na san duk jirgi ɗaya kwaso ku. Cikin dariya ta zauna tana cewa, Allah ko Umma kin canka dan ban karya ba na fito. Ahab, na san hali ne, da fatan shi Aliyu ba haka yake barin sa yana fita ofis da yunwa ba. A'a, ai shi baya jure yunwa saboda yana da ulcer. Ayya, Allah ya bashi lafiya. Amin suka amsa gaba ɗaya. Umma ni ma ban ci komai ba, Asim ya furta cikin kau da kai gefe. Tafi mamanka ta baka, ta amsa masa tare da barin wurin. Bayan ta yabo da sauri yana cewa, Allah ni ma sai kin karrama ni kamar yadda kika yi wa ɗiyoyinki. Cak ta tsaya tare da juyawa ta zuba mishi idanu. Nan gaba kai yayi yana motsa baki. Murmushi ta tare da juya ta dawo dining area. Haɗa masa ta tare da tura gaban ta ce, ka ci albarkacin ƙannenka, amma next time sai dai amminka ta yi hidimarka. Riƙe hannunta ya kwantar da fuskar sa saman tafin hannunta yana kallon fuskar ta. Ya furta, hakan ma ina godiya Umma. Allah ya ja kwana mu jima tare da ku. Amin ya rabbi ya Yasmira suka amsa. Zama hannunta Umma ta bar wurin cike da murmushi. Allah ya miki albarka haske na. Ya furta cikin nishaɗi. Amin. Ruhin Juwairiya ta amsa tana murjewa Mila yatsun ƙafa. Kama baki Mila ta cikin jin zafi. Tana, Mira, lalle baki da mutunci. Har da murje min kafafuwa ko? Dariya suka sanya gaba ɗaya suka ci gaba da yin breakfast ɗin cike da farin ciki. Washe gari Asim ya koma Abuja, suka rabu da juna cike da kewa. Satin biyu da tafiya amma ji suke kamar sun yi watanni ba sa tare saboda kewar da ta cika su, musamman Asim. A yau ta tashi da matsanancin kewarsa, fitowa ce ta samu Umma na yin breakfast. Kallon agogo Umma ce ta ce, Amira ta yau ke ce haka da wuri? Isowa ce ta rungume Umma sannan ta dawo ta sunkuya gaban Abba. Ya ɗora hannunsa saman kanta. Amira yar gata Umma ta, kin tashi lafiya? Ya furta cike da zolaya. Lafiya lau Abba. Masha Allah. Kallon ta Umma ta sauke kan Umma ta ce, gidan Ammi nake son zuwa. Yau shi yasa na rage baccin na tashi da wuri. Mama na ho wai rage bacci. To shikenan, amma zauna ki karya kafin ki fita. To Umma ta amsa tare da samun wurin zama. Ti kaɗai ta sha ta fice zuwa gidan Ammi.
Sai take jin ta wata daban domin sati 5 kenan rabonta da fitowa. Ko da bakin gate ne. Ta samu Ammi sai aiki take yi ta da Asiya tare da Amina. Cike da mamaki take tambayar, baki ne za mu yi ba sanarwa Ammi? Mama na ai bakin naki ne. Ki zuba idanu kawai ki saurari isowarsu nan ba da jimawa ba. Ammi su waye haka? Ke dai na ce ki zuba idanu suna nan tafe. Na san za ki fi kowa murna daga nan su. Dan su ɗin masoyanki ne na hakika. Kafin ta kuma jefa wata tambayar Ammi ta bar wurin domin ci gaba da aikinta. Samira ta bi da sauri domin ita ba sai ta san ko su waye baƙin da ake wa irin wannan abincin na ban girma kuma wai baƙinta ne. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.